Gwamnatin tarayya ta ayyana Litinin a matsayin ranar hutun samun 'yancin kai. Wike ya kori shugabannin hukumomin babban birnin tarayya guda 21. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce za a gina tattalin arzikin da babu ɗan Najeriya da zai je yana bara. An yi yunƙurin kifar da gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labaran Fara'a TV na barka da hantsi na wannan rana. Ni ne Nura Muhammad. Cikin shirye-shiryen gudanar da bikin cika shekara 63 da samun 'yancin kai a Najeriya, gwamnatin tarayya ta ayyana Litinin 2 ga watan Oktoba a matsayin ranar hutu. Ministan harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji-Ojo ya sanar da hakan a Abuja a madadin gwamnatin tarayya. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakatare na dindindin na ma'aikatar Dr. Oluwatoyin Akinlade ya fitar. Ministan ya tabbatar wa 'yan Najeriya shirin gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu na magance ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta. Ya ce kowa ya san halin da ake ciki na tsaro da matsin tattalin arziki wanda ya shafi ƙasashen duniya baki ɗaya, inda ba a bar Najeriya a baya ba. Kazalika gwamnati na aiki ba dare ba rana domin nemo mafita a duk inda suke, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Tunji Ojo ya bayyana cewa muddin 'yan ƙasar suka ba da gudunmawarsu da haɗin kai don aiki tare, to tabbas za a samu mafita. Ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya kori mutane 21 daga aiki waɗanda shugabanni ne da hukumomi na sashe-sashe da kamfanonin gwamnati na babban birnin. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar da darakta a ofishin sadarwa na ministan Anthony Ogunleye ya fitar a ranar Laraban nan. Wike ya ba da umarni ga waɗanda aka dakatar da ayyukansu da su gaggauta miƙa ayyukansu ga manyan jami'an da ke ofisoshinsu nan take. Sanarwar ta ce nan ba da jimawa ba za a sanar da sabbin waɗanda za su maye gurbin su a hukumomin. To a nan kuma mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya baiwa al'ummar ƙasar tabbacin cewa sadaukarwar da suka yi ba za ta tafi a banza ba. Ya nanata cewa gwamnatinsu za ta cika alƙawuran da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan ƙasar. Ya ce shugaba Tinubu ya duƙufa wajen gina Najeriya inda kowane ɗan ƙasa ke da tabbacin tsayawa da ƙafarsa ta fuskar tattalin arziki, kuma inda babu wani ɗan ƙasar da zai dogara da kuɗin sadaka wajen gudanar da rayuwarsa. A cikin wata sanarwar da Sanata Kashim Shettima ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ta ambato cewa mataimakin shugaban ƙasar ya yi wannan kalaman ne a ranar Alhamis yayin gabatar da maƙala a wani ɓangare na bikin cikar Najeriya shekara 63 da samun 'yancin kai. Wani sabon yunƙurin yin juyin mulki a Burkina Faso da sojoji suka yi bai cimma nasara ba, bayan da jami'an sirri a ƙasar suka daƙile yunƙurin, a cewar gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Gwamnati na zargin cewa wasu jami'ai sun shirya kawo ruɗani a ƙasar da kuma jefa ta cikin yanayi na tashin hankali. Wannan shi ne yunƙuri na farko da aka yi a shekara guda da karɓar ikon mulkin ƙasar da sojoji suka yi ƙarƙashin shugaba Ibrahim Traore. A shekara ta 2022 an yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar, daidai lokacin da ake samun ƙaruwar ayyukan masu iƙirarin jihadi. Cikin sanarwar da hukumomin ƙasar suka fitar ta gidan talabijin na ƙasar a yammacin ranar Laraba, sun bayyana cewa sun kama wasu mutane kuma suna ci gaba da neman wasu, amma ba su yi ƙarin bayani a kai ba.
Sai mu ce Allah shi kyauta. Duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labaran Barka da Hantsi na wannan rana. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure. A madadin dukkanin ilahirin ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.